Rarara ya baiwa iyalan marigayi Darakta Nura Mustapha Waye gudunmuwar kayan abinci da kuɗi naira 500,000. Matashin malamin addini Muhammad bin Muhammad ya ƙara ƙalubalantar gwamnati kan tattaro malaman da take da su ko da kuwa daga ƙasar Saudiya ne. Har yanzu yana kan bakan shi na cewa shirka na shiga demokuraɗiyya ko da kuwa bisa luri ne.
To dama ita gwamnati ka ji sunanta na demokradiyya, me ya ta da addini? Shi yasa yanzu muke kiranta ai. Me abin tsoro a ciki? Ai suna da manyan malaman su ko. A zauna da mu, na ga muka sabanin guda ɗaya ne. Duk wani malami da ka samu duk duniya zai ce maka demokradiyya kafirci. Su sun ce a shiga, mu kuma ce a za mu yi wa'azi kar a shiga. Abin da muka ce za mu yi wa'azi kar a shiga demokradiyya. Kamar yadda muke wa'azi kar a bauta wa kaburruka, muke wa'azi kar a yi kaza, shi ma haka za mu yi wa'azi a kanta. Shikenan. To lokacin da mutane suka zo suka bi suka yadda da Allah, suka yi imani da Allah, lokacin Allah ya kawai zai kawo mana buɗi. To buɗi ne ba sa so jana faɗa ko kuma mu sani ba. Kuma shi sa duk abin da muka karanta a Qur'ani sai sunna. Saboda haka ba wani abun cece kuce ba ne. Annabawan Allah ai sun zo. Duk ma aboci Qur'ani ai ya gani. Dan ba inda zaka yi da'awa ta tauhidi ta gaskiya, da muka zauna lafiya da munafukai da mushrikai da kuma manya wanda ba sa so addini. Haka mu ba abin da ya shafe mu, saboda ba abin da wani ya sai mana sai abin da Allah ya rubuta mana. Kuma in dai musulmi ne da gaske, me ya tada hankali? Na ce ka zo mu bi Qur'ani da sunna akan fahimtar sahaba.
Akwai 'yan uwa da yawa da suke kira na ta ƙasa suna ba da shawarwari cewa wannan bawan Allah ake ce musu Muhammad bin Muhammad da yake karantarwa matashi ne mai ƙoƙari, cewa ya kamata in fito in barranta da shi saboda irin wasu manya-manyan maganganu da yake yi, saboda kar abin ya zo ya shafe ni, ya kamata in fito in barranta da shi, nuna abubuwan da yake ba daidai ba ne. To ya kamata mutane su sani, ni a ka'idan da nake tafiya ba na fitowa in barranta da mutum sai lokacin da na yi iya ƙoƙari na ta ƙasa a fili da ɓoye, na ga babu alaman gyara tare da shi, shine nake barranta da shi.
Idan ba a manta ba, kwanakin baya ne ma'aikatar sha'anin addinai ta jihar Niger ta tsaida Malam Muhammad bin Muhammad da gabatar da karatu tare da tsaida makarantar shi. Malam Muhammad bin Muhammad matashin malami ne wanda salon koyarwar shi yake shige da na 'yan Boko Haram. Duk da a hirar shi da jaridar Hausa Daily Times ya barranta kansa daga koyarwa irin ta Boko Haram. Malam Muhammad bin Muhammad ya ƙaurin suna wajen cin mutuncin malamai kamar irin su marigayi Sheikh Jafar, Malam Albani Zaria da dai sauran malamai. Mawaƙi Rarara ya baiwa iyalan marigayi Darakta Nura Mustapha Waye gudunmuwar kayan abinci da kuɗi naira 500,000. Idan za a iya tunawa, daraktan fim ɗin Izzar So shiri mai dogon zango wanda Lola Ahmad ke jagoranta, wanda marigayi Nura Mustapha Waye shine daraktan fim ɗin. To a wannan karan bikin ɗaya daga cikin 'ya'yansa mata mai suna Hauwa'u Nura Mustapha Waye ya taso, wadda za a ɗaura auren 1 ga watan Disamba 2024. Mawaƙi Rara ya baiwa iyalan marigayen gudunmuwar naira 500,000 tare da kayan abinci ta hannun ɗaya daga cikin wakilansa mai suna Babangida.